Wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, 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 tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya, tsaka.
Babban bakuwa muka yi haka a gida? Hajiya Saratu, san da zuwa. Shi ne ba ku ba ta guri ta zauna ba?
To Alhaji, wani guri za a ba ta zauna saboda Allah?
A aiko a ɗau a ba ta guri.
Ba ma zama ya kawo ni ba.
To hajiyan Allah, hajiyan Allah. Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau. Kuma sai Alhaji yana ta kiranka a waya, ka ƙi ka ɗaga masa waya.
Ai ɗaukan wayan hajiya zai zama da matsala ne. A dai ci gaba da lallashin shi ana ba shi haƙuri.
Da ka ɗaga masa ma, ba maganan kuɗi zai maka ba, zai maka magana ne akan haɗin ‘yarka da ɗansa, maganan aurensu.
Yattawa?
‘Yar taka. Sai kuma ka ƙi ka ɗaga mishi waya. To amma ba damuwa, kuna da gaskiya. Ya kamata a baku lokaci ku yi shawara.
Haka ma yayi, haka ma yayi.
Don haka ni zan wuce.
To hajiyan Allah.
Sai an jima.
To hajiyan Allah.
Sai an jima ku.
Ai mun gaisuwa hajiyan Allah.
Zai ji.
Wasanni. Halima, shine ko ɗan kujera baki ba hajiya Saratu ta zauna ba. Bismillah. Kaki. To kin ga dai ta fito da maitanta a fili. Abinda na fahimta, suna so su ɗaure ni da jijiyan jikina ne.
To ai Alhaji, wannan mafita mai sauƙi ce.
Kamar ya?
Ai yanzu da ba a musu auren dole? Ai ba irin auren mu ba ne da ake maka je ka ga ɗakin ka can. Eh, sai ta zaɓa.
To ina mafita?
A yau mafita ka nemi kuɗin su ka ba su. Ni za a lulluɓa akuya ne da fata.
To ba ki ga irin kakani kayan da ake ta yi kuɗin a buga nan a buga nan ba. Ba ki san yadda za a san yadda za a rufe asiri. Halima.
Ai ko sai dai a ci duguna da manta. Ni ka yarinya an bata so ba zan mata dole ba, kai ma kuma ba dole aka ma ba. Duk da auren je ka ga ɗakin ka aka mana ni da kai dai, amma dai ba haka aka yi ba. Ai ina so an kana so aka yi.
Mai wuya. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya.
Bismillahirrahmanirrahim. Babban bakuwa muka yi haka a gida? Hajiya Saratu, san da zuwa. Shi ne ba ku ba ta guri ta zauna ba?
To Alhaji, wani guri za a ba ta zauna saboda Allah?
A aiko a ɗau a ba ta guri.
Ba ma zama ya kawo ni ba.
To hajiyan Allah, hajiyan Allah. Lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau. Kuma sai Alhaji yana ta kiranka a waya, ka ƙi ka ɗaga masa waya.
Ai ɗaukan wayan hajiya zai zama da matsala ne. A dai ci gaba da lallashin shi ana ba shi haƙuri.
Da ka ɗaga masa ma, ba maganan kuɗi zai maka ba. Zai maka magana ne akan haɗin ‘yarka da ɗansa, maganan aurensu.
Yattawa?
‘Yar taka. Sai kuma ka ƙi ka ɗaga mishi waya. To amma ba damuwa. Kuna da gaskiya. Ya kamata a baku lokaci ku yi shawara.
Haka ma yayi, haka ma yayi.
Don haka ni zan wuce.
To hajiyan Allah.
Sai an jima.
To hajiyan Allah.
Sai an jima ku.
Ai mun gaisuwa hajiyan Allah.
Zai ji.
Wasanni. Halima, shine ko ɗan kujera baki ba Hajiya Saratu ta zauna ba. Bismillah. Kaki. To kin ga dai ta fito da maitanta a fili. Abinda na fahimta, suna so su ɗaure ni da jijiyan jikina ne.
To ai Alhaji, wannan mafita mai sauƙi ce.
Kamar ya?
Ai yanzu da ba a musu auren dole? Ai ba irin auren mu ba ne da ake maka je ka ga ɗakin ka can. Eh, sai ta zaba.
To ina mafita?
A yau mafita ka nemi kuɗin su ka ba su. Ni za a lulluɓa akuya ne da fatan
To ba ki ga irin kakani kayan da ake ta yi kuɗin a buga nan a buga nan ba. Ba ki san yadda za a san yadda za a rufe asiri. Halima.
Ai ko sai dai a ci duguna da manta. Ni kan yarinya an bata so ba zan mata dole ba, kai ma kuma ba dole aka ma ba. Duk da auren je ka ga ɗakin ka aka mana ni da kai dai, amma dai ba haka aka yi ba. Ai ina so an kana so aka yi.
Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya.
Judge, ina so ka fahimce ni ka kuma yi haƙuri. Wannan magana na maganan wannan aure a haƙura da shi a janye. Ka yi haƙuri, kar ka haɗa maganan aure da bashi. A taimaka. Saboda wannan yarinya muna ƙoƙari mu ceci lafiyarta, ga halin take ciki. Kuma ta nuna ba ta son wannan aure. Don haka maganan bashi ya zama daban, maganan aure ya zama daban. Ina roƙonka ka janye wannan magana.
Dakata mana da Allah, Malam Habu. Ni mace ce kuma na san ciwon ƴa mace. Don haka auren nan ya zama dole sai an yi shi. Kuɗi kuma ko ka biya ko kar ka biya, sai an yi auren nan.
Hajiya, faɗa masa da ya ƙara ji. Tunda abun nashi na ga da tsiya ya zo wannan karan.
Hajiya, auren nan ba zai yiwu ba. Domin yarinyar nan ba ta so. Kuma maganan bashi za a yi ƙoƙari insha Allah duk inda kuɗi yake a nemo a kawo.
Ba maganar kuɗi fa muke yi ba, maganar aure muke yi. Kuma ni ka gani nan, ni ƴa mace ce, yanda nike son ɗana dole zan so abin da ya kawo cikin gidan nan. Babu wani abin da zai dame ta. Idan ma kana tunanin wani ciwo ne, ka duba irin wannan gidan, me abin matsala a cikin gidan nan? Me abin da zai dami yarinya har da zai ɗaga mata hankali har ta shiga cikin wani hali?
Kwarai da gaske, wannan magana kika faɗa haƙƙun.
Don haka mu maganar aure.
To Hajiya, gida za ta so ko yaro?
Ɗa mallakinmu ne.
Kuma duk abin da yake so dole mu so abin da muke so, kuma yadda muke son ɗin nan haka dole za mu so.
Faɗi ki ƙara faɗa masa.
Gidan nan.
To Alhaji, ni dai ba amince ba. Ina baka haƙuri. Kuɗi dai duk inda suke insha Allah zan yi ƙoƙari in kawo.
Hajiya.
Na barka lafiya.
A tsaya.
Malam Habu, ka je ka shirya ba mu ganin kuɗi.
Tsaya Hajiya, abinda za mu yi yanzu. Na baka nan zuwa gobe ka kawo mun kuɗi na lakadan ba ajalan ba. Kar kwandala ta yi ciwon kai. In ko ba haka ba, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Alhaji, gobe gobe.
In Allah ya daga kamun kuɗi na. In ba haka kuma za mu saka mun da kai. Fita ka bani guri. Fita. Fita ka bani guri.
Bashi sai an aurar da yaro.
Fita.
Sai ɗana ya mallaki wannan.
Amma da sharrin tsiyaran talaka malam.
Ai matsalan talaka kenan Alhaji.
Kana ba su suna ki.
Suna tafiya a tsiyace ka ɗauko su ka rungume su zo su ce za su zuba maka ƙasa a ido. Matsalan talaka kenan. Ai
Za ki tuna lokacin da yayansa a nan gurin fa ya zo yana Allah annabi in taimaka masa rama asiri.
Shi kafin ya karɓa kuɗin fa.
Barka da zuwa.
Yauwa ranka ya daɗe.
Ga gida aiki.
Alhamdulillah.
Ah, za a aiko da kati na biki.
To. To.
Idan aka aiko da shi za ku ɗauki naku, ni kuma zan don za mu ɗauki namu sai a rarraba.
To.
Ah, da dai ban so a yi wani kiɗe-kiɗe ba gaskiya irin.
Haka ne.
Wallahi ba na so a yi wani.
Haka ne. Ai to.
Amma dai ka san yaran ba sa jin magana. To abin dai duk da suka ga ya dace, amma dai kar ya tsawaita. Tunda dai gata ake so a mishi. To alhamdulillah ba damuwa. Kuma idan an gama bikin.
To.
Gidana na GRA number 31.
Eh.
Sai ya je su zauna a can da matar tasa. Wannan kuma makullin mota ne gashi.
Na'am.
Da na gidan da na mota. So idan an gama biki kar ka bashi sai an gama biki. Ana gama biki ka ɗauki wannan mota ka danka mishi. Dama shine abin da na ce zan zo in baka.
To ina rasa ma ni me zan ce.
Ba damuwa. Allah dai ya sa a yi bikin nan lafiya a tashi lafiya.
Amin.
Ah, idan ana gobe za a yi bikin nan ka je wajen Alhaji Sani na Abatuwa.
Na'am.
Akwai saƙon shanun da zai baka. Sai a yanka a rarraba wa mutane.
To Alhaji ai ba wai shi ne ɗan ba, ni ai ni ne ɗan. Saboda duk abin da ake wa ɗa ni shi kai mun. Kuma ka zo kai ma wannan yaro.
To ai ɗana ne.
La ilaha illallah.
Ai ɗana ne shi ma.
Alhaji. Alhaji. Allah ya ji ɗan gugu a tile.
Amin.
Allah ya mata gafara.
Amin.
Allah ya mata gafara.
Amin.
Allah ya raba ka da mai gida lafiya.
Amin.
Allah ya raba ka da mai gida lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin. To kana iya tafiya.
To ranka ya daɗe.
Na Amin.
Allah ya bunƙasa arzikinka. Allah ya saka da alheri.
Na gode ƙwarai da gaske.
Tsaka mai wuya, tsaka mai wuya.